Assalamu alaikum yan uwa. Okay, so insha Allah cikin wannan bidiyo namu zamu ci gaba sama na PHP, okay, wanda insha Allah zamu magana ne game da variables and data types, okay. So kamar mu je ga bidiyon, kar ka manta duk da ka shutdown din kwamfutan ko ka kunna, zaka zo ka kunna Apache server, zaka zo ka kunna XAMPP, kai starting din Apache, okay. Sannan zaka zo daga nan wurin cikin VS Code ɗinka ka taba kan go live, wanda kai tsaye zai maka starting na live server, okay. So kamar yadda kuke gani, zamu yi bayani ne game da variables and data type, wanda kamar yadda kuke gani, variable kamar wani simple small memory ne da yake storing din data akan kwamfutar ka, okay. So kamar yadda kuke gani dai, variable ana amfani da shi wurin aiwatar da ayyuka masu amfani mafiya yawa da dai sauransu a cikin PHP, okay, wanda ku tsaya ku fahimci abin sosai. So bayan ka yi starting na go live, za ga ya bude mana, za ka iya cancel nashi, za ga dai live server naka yanzu ta riga ta yi starting, okay. So yanzu kamar yadda kuke gani za ana wurin variable, za mu fara da declaring na variable, wanda za mu da magana game da data types kuma wanda ga nan na jera muku su ne: integer, float, string, boolean, okay. So za mu zo muku bayani game da su, amma bari mu fara da variables, okay. So domin declaring na variable a different programming language, muna amfani da irin kamar irin JavaScript, muna amfani da irin var, let, const wajen declaring na variable. Kamar irin Python ko muna amfani da irin normal, kawai za mu saka variable din mu zo mu declare din shi, okay. So wanda insha Allah mu kuma yanzu ana a PHP ana amfani da dollar sign wurin declaring na variable. Zaka saka alamar dollars kamin ka saka duk kowane irin variable kake so ka sa. So variable zaka iya saka kowane irin suna ne, ko for example zaka yi game din mota ne, for example zaka iya saka car. For example idan ka saka car shine variable din ka, zaka wuce dai sauransu, okay. So for example yanzu zan zo in ce suna, okay, shine variable name ina. For example zan ce suna, okay. Zan zo in ce equals to. Idan na ce equals to, kamar yadda kuke gani a nan, for example zan zo in buɗe. So wannan ya iya ɗaukan ka, zaka iya saka string, numbers, irin boolean da dai sauransu, okay. Wanda insha Allah yanzu anan zan yi saka string. For example zan zo in ce suna, okay. So na ce suna, kamar yadda kuke gani yanzu anan, I'm sorry, for example bari zo in ce Mr. Robot, okay. So variable name din mu shine suna, wanda a dokan variable duk sanda zaka declare na variable, zaka zo ka saka variable name ɗinka, ka saka, zaka saka wannan alamar star din, zaka zo ka saka equals to, sai ka zo ka saka in ma string ne, in ma number ne zaka sa, in ma dai suna ne, ga nan dai, okay. In ka saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. So a dokan variable duk sanda zaka sa shi, ka tabbata kana saka wannan semicolon a ƙarshe, okay. So ba ma variable ba, duk abin da zaka sa a PHP ka tabbata kana saka wannan semicolon din, kana closing nashi. Idan baka ba zai rinka baka error, okay. So game cikin ganin an lafiya launi. Bayan mun saka wannan, yanzu zamu dawo daga nan domin mu running. So zamu zo mu ce echo, okay. So idan ba ku manta ba, different programming language irin Python, idan zaka yi printing, outputting wani abu da kake ƙoƙarin running, zaka iya saka print. In kuma JavaScript muna amfani da console.log, wanda anan wurin kuma muna amfani da echo, okay. Idan muka saka echo, kamar yadda kuke gani ana wurin, zamu zo mu saka variable name din da muke so mu declaring, da muke so mu abin mu printing nashi, okay. Bari mu gani, zan zo in ce suna, okay. Ina ce suna yanzu, wannan shine variable name dina, okay. Yanzu daga nan kamar yadda zan zo in ce control S, okay. Ina ce control S, kamar yadda kuke gani yanzu a wurin. So bari in dan yi refreshing. Yanzu live server din nawa take ƙoƙarin started, okay. Ga nan Mr. Robot, okay. Kamar yadda kuke gani yanzu a wurin, lafiya lau ne suna, ga nan Mr. Robot kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani mun yi abin nan. Wannan shine da ake declaring na variables, okay. Zaka zo ka saka wannan suna, for example, I'm sorry, zaka zo ka saka variable name din, ka tabbata ka saka star a farko, sai ka zo daga nan ka saka shi, okay. So akwai kuma wani abu da ake kira da concatenation da zaka yi adding string a gaban variable ɗinka ko kuma farkon shi, okay. So yanzu bari muku example gani, okay. Yanzu for example ina sa a nan a ga suna na Mr. Robot, amma already dai variable name ɗina kawai mun saka Mr. Robot ne. So wannan ana amfani da dot, ana amfani da parent, ana amfani da curly braces, okay. Yanda yanzu a nan wurin zan zo daga nan zan fara da na amfani da dot. Yanzu zan zo daga nan kamar kika gani, zan zo for example in buɗe string, ina so a ga suna na Mr. Robot a nan. So zan zo in ce suna, sai bari mu gani, zan zo in ce suna na, okay. Na ce suna na, kamar kuke gani yanzu a nan wurin, zan fito daga nan waje, sai yanzu in saka alamar dot, okay. In na saka alamar dot, kamar kuke gani yanzu a nan wurin, zan zo in saka variable name ɗina yanzu a nan wurin shine suna ko. So yanzu zai haɗe da nan wurin suna na Mr. Robot zai haɗa mana, okay. Yanzu bari zo in saka yanzu a nan wurin, kamar kuke gani, yanzu in ce suna bai shine variable name din mu ko, ga nan suna ko. Yanzu idan ne control S yanzu a nan wurin, za ga suna na Mr. Robot, amma bai baka space ba. Domin ba da space zaka zo cikin, domin ka ba da space zaka zo cikin wannan quotation mark din tsakanin suna ɗin nan, sai ka ba da space din, sai ka control S, okay. So yanzu a ga yanin suna na Mr. Robot, okay. So wannan shine yadda ake wannan. Za kuma ka yi amfani da parenthesis, wanda ya fi sauki gaskiya ma, is easy gaskiya. Duk da ka zo kawai zaka saka wani irin variable, zaka yi adding string, kawai zaka zo ka ce kamar cikin suna, in ka buɗe string kamar cikin ka dan saka shi. Za mu zo daga nan wurin kamar cikin zaka zo mu buɗe parenthesis, okay. Za mu zo daga nan wurin mu zo mu buɗe parenthesis, okay. Muka buɗe parenthesis, kamar kuke gani yanzu a nan wurin, zan zo in saka alamar dollars ɗin nan kamar kuke gani. Na saka kamar kuke gani, sai in saka variable name ɗina shine suna ko. So kamar kuke gani yanzu a nan, idan na control A, za ga nan suna na Mr. Robot lafiya lau ya fita, okay. So for example ina sa a ga ng haka, kawai zan dawo daga nan wurin gaban nan dan bada space. Ina bada space, zan zo in ce ng haka, okay. In na control A, za ga nan suna na Mr. Robot ng haka, suna na dan dama already mun store din shi a variable ne, ga nan Mr. Robot, okay, shine ng haka, okay. So wannan da shine game da wannan. Kamar yadda kuke gani, shine yadda ake declaring na variable, okay guys.
So za ni amfani da variable abubuwa da dama wanda ma na san dai kun fahimta, ma baka gama fahimta ba dai, dole insha Allah za ka ƙara fahimta, saboda ana amfani da variable sosai a cikin wannan, okay? Na san dai kun fahimci variable. Yanzu za mu je ga data types, okay? So data types, kamar yadda kuke gani, su ne waɗannan abubuwan da na jera muku a sama. So yanzu bari in zo, for example, bari in zo in buɗe variable. For example, bari in zo, for example, in buɗe variable mai suna data types, okay? Bari in zo in ce data variable name ɗina shine data types, okay? In nace data types, kamar kuke gani, wannan shine variable name dina. Yanzu zan zo in ce equal to. In nace equal to, game da na ga muku dama, variable da wurin declare na variable, zaka iya variable na iya ɗaukar string, number, full, boolean, okay? So yanzu, for example, zan fara da integer, okay? Integer, duk abin da shafi numbers a cikin code ɗinka shi ake kira da integer. Inda zaka saka wani abu wanda ya shafi code, for example, zaka saka 100, okay, 1000, I'm sorry, idan saka 1000 yanzu a wurin, for example, na da daga wurin ne kasa. So yanzu bari gani, yanzu bari zo, for example, yanzu in ce echo, okay? Na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a wurin, zan saka variable name ɗina ko shine data types, okay? Data types, okay? Idan na saka shi kamar cikin gani a nan wurin, so lafiya ne. Idan na control S, za ga nan 1000, okay? So kamar yadda na ga muku, duk abin da ya shafi numbers shi ake kira da integer, okay? Duk idan ka zo kana cikin rubuta code ɗinka, wani wuri da zaka saka number, alamar number ya samu, so shi ake kira da integer. Kun ga yadda ake saka shi nan tsuran shi, okay? So kamar yadda kuke gani a nan wurin, domin saka sai kuma float, okay? So shi kuma float number take zuwa da irin decimal point, irin 1 point kaza, 1 point kaza, okay? For example, zan zo in ce 99, for example, zan zo in ce 99, zan zo ce $99.9, for example, okay? In na control S, za ga ya fito $99.9. So duk ko abu yana da irin point kaza, okay? So ana saka shi ne tsuran shi, shi ma kamar kuke gani, shi ake kira da float, okay? So sai kuma string. So shi kuma string ana saka shi ne a cikin single quotation mark ko kuma double quotation mark. For example, zan iya zuwa in buɗe double quotation mark in saka duk irin rubutu. So in kada an ce string rubutu, okay, duk irin rubutun da kake so ka zuba a cikin code ɗinka, for example, zaka zuba abin da ya shafi alphabet, okay, da dai sauransu, okay? So yana zuwa a string, okay? Ko numbers ne kake so ka saka ta, inda kana so ka saka ta irin string, zaka iya saka ta kamar yadda kuke gani, ka abin nan zaka ga sanan sun fito, okay? So shine dai, okay? Da mai kuke gani, for example, zan zo in saka, for example, zan zo in ce barka da warhaka, okay? In nace barka da warhaka, mai ga nan barka da warhaka, okay? Ga nan lafiya ya fito, barka da warhaka, okay? So wannan shine game da na ga muku, duk abin da shafi irin suna ko wani abu shi ake kira da string. Zaka iya saka shi a single quotation mark, irin wannan quotation mark mai ɗaya ɗin nan zaka iya zubawa kai abin nan, za ka ga nan lafiya ya fita. Za kuma kai amfani da double quotation mark irin wanda muka yi, okay? So sai kuma boolean na ƙarshe kenan a cikin su, okay? Boolean ana amfani da shi ne wurin bambance ƙarya da gaskiya, irin wurin true or false, okay? For example, yanzu a nan wurin ko kuma irin negative da dai positive haka, okay? So wannan za ku fahimta shi zuwa nan gaba, amma dai zan baku example din shi yanzu. An fa amfani da shi irin wurin su if, wani tarkace da waye, okay? So za mu yi bayani ga da shi, za mu yi shi a nan gaba, za ku ƙara fahimtar shi, okay? Yanzu bari ba ku example din shi. For example, zan saka abin nan, bari zo zan declare na variable yanzu a nan wurin. For example, zan zo in ce is, kamar ta kuke, sai zo in ce true. In na ce is true, kamar ta kuke gani, for example, bari mu gani, is true, okay? So yanzu a nan wurin yadda ake saka shi, da sa'a da zaka saka, zaka zo ka saka equals to. Idan true ne, zaka zo ka saka true, okay? In kana son ka abin nan din true ne, zaka zo ka saka true. Yanzu idan na control A, za ga ya zama number 1, so ma'ana true kenan. Wanda a sauran programming language za ga idan ka saka is true, za ga ya fito maka true. In false, za ga ya shi a PHP za ga ya fito maka a 1, okay? So kamar yadda kuke gani, kuma irin false ne, zaka ce is false. For example, zaka zo ka ce false kamar yadda kuke. In false ne kuma, zaka zo ka saka shi kamar yadda kuke. For example, in na ce false yanzu a nan wurin ne control S, za ga ya zama empty a nan wurin, babu komai saboda false ne, okay? So wannan shine example na variables and data type. So yanzu bari mu creating wani short program ta hanyar abubuwan da muka koyar da ku a nan wurin, okay? Bari mu dan yi short wani abin nan ku gani. Yanzu, for example, bari in zo daga nan buɗe variable. For example, variable na farko, bari in zo in ce suna, okay? Bari in zo in ce suna, okay? Suna, I'm sorry, bari in gyara suna, okay? Na ce suna, yanzu bari in zo in ce equals to, bari mu gani, zan yi amfani da string. Yanzu zan zo in ce Mr. Robot, okay? So nan wurin kun ga mun yi amfani da string kenan, okay? Mr. Robot, okay? Suna Mr. Robot, okay? Yanzu bari in dawo daga nan kamar kuke gani, in zo daga nan wurin, in zo in buɗe wani variable din a gaba. For example, zan zo in ce shi, bari mu gani, bari in ce shekaru, okay? Shekaru shi kuma sunan wannan variable name din na zan zo in saka. To yanzu zan amfani da integer numbers kenan, shekaru na 21, okay? Idan na dawo daga nan wurin kamar kuke gani yanzu a nan wurin, for example, na ce shekaru na 21. So zan dawo daga nan wurin sake buɗe wani variable din kamar kuke gani. So next variable da za mu ƙara budewa, bari mu gani, zan zo in ce, for example, bari mu gani, idan na buɗe zan zo in ce ina, in na ce ina, zan zo in ce aiki, okay? Ina aiki, zan zo in ce equals to ina aiki. So yanzu zan saka a inda nake aiki. For example, zan ce ina aiki a Google, okay? Ina aiki a Google, okay? In na ce ina aiki a Google kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne, okay? So yanzu zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne. Zan zo, for example, yanzu a nan wurin kun ga shi ma dai mun amfani da string. So zan zo in ce kuɗi, zan sake buɗe variable na gaba, for example, in bashi suna, for example, bari in bashi a kuɗi, okay?
Kuɗi, ma'ana irin kuɗin da nake samu haka. In na ce kuɗi yanzu a nan zan zo in ce equals to. In na ce equals to, kamar yadda kuke gani, zan zo daga nan wurin sai in zo in ce na zan zo in ce for example 99.9, okay. So wannan shine for example mun yi amfani da float kenan yanzu a nan, okay. Zan zo in saka semicolon a nan, okay. Shi ma bari mu samu shi semicolon, okay. So game da kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. Yanzu bari ga mu zo yanda za mu fitar da program din. So yanzu bari zo daga nan, kamar kuke gani, zan zo in ce echo na farko. In na ce echo, kamar kuke gani yanzu a nan wurin, in na ce echo, zan zo in saka variable name dina, shine suna ko. I'm sorry, kamun nan zan buɗe string, zan zo in ce suna na. I'm sorry, bari in gyara, okay. Zan zo in ce suna na, okay. Na ce suna na, kamar kuke, zan zo in buɗe parenthesis. In na buɗe parenthesis, kamar kuke gani, zan saka variable name din, shine Mr. Robot ko. Yanzu bari ku gani. Yanzu zan zo in ce su, bari mu gani, zan zo in ce suna, okay. In na ce suna yanzu a nan wurin ne control S, okay. To za ga nan suna na Mr. Robot, kamar irin na ina so in gabatar muku da kaina ne a nan wurin, okay. Yanzu a nan wurin, kamar kuke gani, yanzu a nan zan dawo sake cewa echo. In na zo na sake cewa echo, kamar kuke gani yanzu a nan wurin, so zan dawo daga nan, kamar kuke gani, zan ɗauko variable name dina mai shekaru ko. Yanzu zan faɗi muku shekaru na kaza, okay. So yanzu zan dawo daga nan, kamar kuke gani, for example zan dawo daga nan, kamar kuke gani, sake buɗe string, sai in zo in ce shi ka sheka, bari magani, zan zo in ce shekaru na. In nace shekaru na, kamar cikin zan zo in buɗe curly bracket, sai in saka shekaru na ko, okay. So yanzu zan dawo daga nan, kamar cikin zan buɗe alamar dala, sai in zo in ce shekaru, okay. In nace shekaru, kamar cikin gani yanzu a nan wurin, so yanzu na ce shekaru yanzu a nan ne control S, okay. Guys, I'm sorry. So ina ganin mun dan samu wani problem, na ga yana bani error, okay. So lafiya lau ne, ban dan sa, okay, nan ne ban saka semicolon ba, bari in gyara, okay. Yanzu kun gani, so ya fito a nan shekaru, amma za ku ga ya fito duka a layi ɗaya haɗe. So za ka rinka amfani da line break, wannan tag BR, kamar yadda kuke gani, BR, okay. So kamar yadda kuke gani, idan ka saka ta kamar haka, yanzu a nan wurin za ku ga ya sauke mana suna na Mr. Robot, shekaru na 21, okay. Ka rinka saka BR ɗin nan, okay, yana da amfani sosai, okay. Yanzu barin da nan shi ma in yi amfani da wannan BR din, okay. Yanzu barin zo daga nan, kamar yadda kuke gani, zo in ce BR, okay. In na ce BR, kamar yadda kuke gani, yanzu barin da daga nan, kamar yadda kuke gani, in zo sake cewa echo. In na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, for example, so zan dawo daga nan wurin, sai in zo abin nan ina aiki. So zan zo in sake buɗe string, okay. I'm sorry, na manta, barin dan yi closing wannan, okay. Barin dan yi closing wannan mu gani, okay. So bari mu gani, yanzu bari yi closing wannan, okay. So zan zo da ran, kamar kuke gani, zan zo in ce echo. Yanzu bari mu gani, zan zo in sake buɗe string, kamar kuke gani, zan zo in ce ina aiki. Bari mu gani, zan zo in ce ina aiki a, kamar yadda kuke gani. Zan dawo daga nan, kamar yadda kuke gani, zan zo in sake buɗe, okay. In na ce ina aiki a, kamar yadda kuke gani, so yanzu zan dawo daga nan, kamar yadda kuke gani, zan zo in saka variable name dina, shine Google ko. Zan zo in ce, kamar yadda kuke gani, ina aiki a, okay, bari in gyara wannan, okay. Zan zo in saka shi kamar yadda kuke gani, zan saka alamar dollar. Ina saka alamar dollar, kamar yadda kuke gani, zan zo in ce ina, shine variable name dina ko. I'm sorry kai, ok, bari in dan gyara wannan, okay guys. So lafiya lau ne dai, okay. So yanzu bari in sake buɗe parenthesis, okay. So bari in saka shi kamar yadda kuke gani. So bari mu gani, okay. So bari mu gani, bari mu gani, zan zo in ce ina aiki. So ina aiki shine variable name din ko. So yanzu idan na zo daga nan ne control S, za a ga nan ina aiki a Google, okay. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so ina aiki a Google, nawa Google suke biya na? So ga nan inda na saka alamar kuɗin da Google suke biya na. So zan zo daga nan wurin, zan sake cewa echo. In na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan. Bayan na ce echo, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan zo in ce suna biya na. In na ce suna biya na, zan zo in buɗe parenthesis. In na buɗe parenthesis, kamar yadda kuke gani, sai in saka shine kuɗi ko. Yanzu zan dawo daga nan, kamar yadda sai in zo in ce kuɗi, okay. In na ce kuɗi, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so yanzu zan zo daga nan in yi control S. So za ku ga ya haɗe. Kar ku manta ku rinka saka BR ɗin nan, okay, line break, okay. Bari in zo in ce BR, okay. In na saka tag BR yanzu a nan wurin ne control S, za ku ga ina sauke mu, okay. So kun ga short program da muka kirkira, inda mun yi amfani da integer, shine number, mun yi amfani da string kuma again, inda a nan wurin suna na Mr. Robot, ga nan kamar kuke suna na Mr. Robot, mun yi amfani da string, okay. So sannan muka zo daga nan kamar kuke gani, muka zo muka ce shekaru na 21, mun yi amfani da integer, ma'ana numbers ne, ya shafi number kenan, okay. Sannan muka zo muka ce a nan wurin, sannan muka zo muka ce ina aiki a Google, okay, kamar yadda kuke gani, shi kuma string ne shi ma dai. Sannan muka zo muka ce kuɗi, muka buɗe wani variable din, so muka zo muka saka shi yanzu a nan wurin. So ma'ana suna biya na kuɗi $99.9, okay. So wannan da shine game da variable and data type. Duka duka nan zama ƙarshen nan bidiyo. Don kai ba kana a channel mai albarka.